Shi wannan bawan Allah kusan in ce maka dan ma ne yake neman kuɗi. To haka ya ce min.
Dan ke yake neman
Ya ce, "Baby, dan ke nake neman kuɗi yanzu."
Amma yana da mata, yana da wata matar?
Yana da mata, yaran shi guda biyu.
So amma me yasa bai ce dan matarsa da 'ya'yansa ba sai
Ya gama tara musu. Su ai suna cikin dukiyar. Ni ai kaga dan bincina nake, su kuma su suke ci. Ni kuma dan bincina nake, san min ake. Ka gane?
So amma ya kamata a ce mata sun san irin ladabin da suke yi masa domin su ma su kwaikwayi wannan abin ko za su samu
Kawai sai in zo in ba da sirri kyauta. Sirri in zo in sake shi saka ha ba. Ai yanzu zan bar ma kai ma zaka ce min karki.
Kin bayyana dan ki yake neman kuɗi. Amma ya taɓa faɗa a gaban ki, kina ganin ba yaudara ba ce ba?
Haka ce Ni ai yake faɗawa. Ta ya za a yi yaudare ni?
Kina ganin-
Haka ya ce min. Ya ce, "Baby, duk abin da kike so zan miki saboda ni kusan danki nake neman kuɗi yanzu."
Kuma ba wani shanye shi kike ba, ba wani abu kike ba.
Me magana shanyewa? Iya da kyau kowace mace a duniyan nan ta samu sirrin karɓan, ko in ce sirrin to karɓan kuɗi a hannun namiji da kuma biyan bukatunki. Ka gane, idan dai ke mace ce kin cika mace, waya ɗaya zaki buƙatar ki ta biya. Ba sai kin ta dan Allah dan Allah dan Kamar ba mace ba. Iya da kyau a ce kowace mace tana da sirrinta. Sirri naki ne, wannan sirri ne. To gaskiya ina da wani sirri. Ina da sirri kawai. Kai ni akwai wanda suke cewa ma wallahi me call ake cewa ko me ko secret site ko call.
Call.
Nake samun kuɗi. Haka suke cewa wasu.
Saboda yau za a ga kin hau GLK, gobe za a ga kin duk wata sabuwar waya an ce ke ce kike fara riƙe ta.
A'a, ni kuma ina dai Ana dai tafiya da ni a yayi.
Haka ake faɗa.
Ni kuma kafin ni ai ina kamar akwai wanda ma suka riga ni buɗewa ko? Akwai mana.
Anya akwai kuwa?
To ban sani ba.
So amma shi wannan saurayin ɗan wani gari ne? Kuma menene sana'arsa?
Ta ya za yanzu in ce maka saurayi na gagarin da yake kuma in ce ma ga sana'ar da yake?
A ya kamata ki faɗa mana, mutane ko ba mutane za su taya ki farin ciki kuma su taya ki addu'a.
Ba zan iya faɗa maka sana'ar me yake yi ba, kuma ba zan iya faɗa maka a garin da yake ba, kawai dai ka dai san namiji ne. Namiji ne, namiji ne, ai ba zan yi soyayya da mace ba.
Kuma mun idan muka lura to watakila shi wannan saurayin da ya ba da GLK da wannan iPhone ɗin shi ya buɗe maki shagon da kike kasuwanci yanzu.
Shi ya buɗe min shago, shi ya ban jari. Shi ya buɗe min shago, shi ya ban jari. Shi ne.
So amma akwai alamun cewa za ku yi aure da shi?
Insha Allahu rabbi, da izinin Allah.
Amma ba za ki iya faɗar sana'ar da yake yi ba?
A'a, ai dai ba ɓarawo ba ne. Kuma ba ɗan damfara ba ne. Dole sana'a yake samu kuɗin nan. Sana'a yake samu mana. Sana'a yake yi.
Kwanan nan an ga kin fara yin rabon motoci wanda kin yi postin ma ba a fi kwana 2 ba har kanwarki kin baiwa mota. Shin menene zan iya cewa a kasuwanci aka samu wannan abin ko kuma shi ma shi ne ya bayar?
Ba shi ya bayar ba. Kawai dai na san ya ba da kuɗi ya ce a sa mata mai. Tunda ya santa suna gaisawa. Ya tura mata 1M ya ce
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku.
Gashi ba ta saka mai a mota. Kawai abin da na san ya kenan.
Miliyan 1.
Saboda bai ma san na siya mata mota ba, kawai ma sai gani yayi na post. Shine.
Kwanaki akwai wani alert da aka ganin yana yawo, ni ko miliyan 25 ne ko nawa ne yana yawo, kina nuna farin ciki yanda saurayin ke turo maki wannan kuɗin. Shi ma shi ne ya turo wanda ya ba da wannan GLK?
An yi alert biliyan 25 nawa ne kuwa?
Akwai wani alert da ya ringa yawo a kafofin sadarwa na zamani da aka nuna cewa sama gashi tana farin ciki saurayinta, tana cewa baby ya turo min kuɗi kaza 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 da kin ga wannan alert ɗin da yake yawo?
Wallahi duk alert ɗin da ake tura mini shi yake turawa. Ni fa shine gata na, ubana ya mutu ubana ya dawo. Mahaifina ya rasu, Allah ya wurgo min shi a matsayin mahaifi kuma miji. Insha Allah uban yayana.
Amma kin taɓa gayyatar wata ƙawarki domin ta je ku je tare ta gaishe da shi?
Ya ta gaishe shi ba lafiyan shi kalau, ba abin da yake damun shi. Kawai sai a je a gaishe da mutum, to ko a gadon asibiti yake wallahi ba mai zuwa ta gaishe shi. Na rantse da Allah ba mai zuwa ta gaishe shi. Baranta na lafiyan shi ras, abin da yake damun shi. Ni
Kina tsoron kar ta yi snatching ɗinki ne?
Kai caɓe. Na san waye shi, wallahi tallahi ba wacce za ta iya kwatan shi a hannuna. Ni dai in mutum ya shigo hannuna, Allah karɓan shi sai dai Allah.
Me yasa?
Ba alfahari ba.
Me yasa?
Kawai dai, kawai kowa da Kawai mata, shi yasa na faɗa maka, mata kowa da sirrinta.
Menene sirrin kuma?
Kowa da sirrinta. Kowa da sirrinta. Na san ka taɓa ganin wata mai sirri, ita kuma daban, ba irin nawa ba. Na san ka taɓa gani.
Dole.
So ni in namiji ya shigo hannuna, gaskiya karɓan shi sai dai Allah.
Baya fita.
Sai dai kuma ni na ga dama kawai dai na sake ka kaje.
Kin gama mallake shi. Sai yanda kika yi da shi.
Aha.
So amma idan matarsa ta ji irin wannan kalama, kike ganin za ta amince ya auro ki?
In ta rufa kanta asiri, ta zauna akan 'ya'yanta. Ba aure ta aka auro ta? Rayuwarta daban, rayuwata daban. Tana zaman aure, ina zaman aure. In ko ta ce ba zan shigo ba, to in ta yi wasa ƙarshe da ta fita, ni kuma in shigo. To gwara ma a yi tana nan, ta yi zaman ta kan 'ya'yanta, ne ma yanzu in fara zago nawa yaran. Shine gaskiyar magana. Kowa ya tsaya a matsayin shi.
In ba haka ba, ita ma za ta yi waje.
Kuma in shigo ba? Ayin ta tafi ni zan shigo. Kuma ma ta zauna a dama kawai. Yawwa, shine gaskiyar magana.
Yanzu dan Allah dan Annabi, yanzu wannan hoton da kuka ji kuna screenshot, kuka je kuna screenshot, Bilal Billa na nuna bust size da kuke posting, yanzu nawa ya biya ku? Nawa ya biya ku? Influencers ɗin Kaduna, ku ba ku san wannan abin da kuke yi talla kuke mai ba? Kuna ma mutum talla kyauta, free, ba tare da ya biya ku ba, ba tare da kun zauna shi kun statement agreement ba. Babu influencers a Kano ne ko babu bloggers a Kano ne? Duk abin da za ka yi, ko mutum ya yi shirme ku, in za ku yi abu ku dinga yi dan Allah, ba wai dan followers ba. Nan a cikin jihar Kaduna aka samu mutumin da kwanakin baya dinga zagin Bilal Billa, ya fito dinga zagin Bilal Billa, amma a ƙarshe sai ga screen record ya zo mana yana kiran Bilal Billa yana ba shi haƙuri. Wannan munafunci ne, kuma shi ya san kanshi. Yana kiran Bilal din yana bada haƙuri. Amma yanzu Bilal ya zo ya yi abu, kun zo ku ne kuka fara posting. Yanzu Bilal Billa ne yana yin abu, ko a story ya sa, sai ku je ku yi screenshot, ku je ku daura. Ya sa ku ne? Wanda ma bai gani bai gani. Yes, an sani. Yes, an sani, an riga an sani. Yes, an riga an sani. Shiga jihar Kaduna an sani. Zai wuya yanzu Bilal ya ƙara shiga cikin jihar Kaduna, saboda abin da na gani da ido na. Biki aka gayyace ni nan, DJ ne ya sa waƙan Bilal Billa More. Zo ga inda aka mammore mai speaker, zo ga inda aka mammore DJ ne ya sha wahala. Allah ya so bloggers ɗin da ke wurin mutane na ne, yara na ne, kuma suna jin magana na, na hana kowa posting. Amma ku har yanzu hankalinku bai dawo kai akan cewa yaron nan idan yayi wani abu yana yi saboda ku ku gani ba ne don ku ɗauka ku je ku posting. Yana yi saboda ku ne, kuna taimaka mai ne, ba ku sani ba. Kun san nawa ake biyan blogger a nan kudu? Ina da aboki wanda blogger ne a nan kudu, ba zan kira sunan page ɗin shi ba, amma wallahi karanci ya fito ma yayi magana akan ka, karanci 500,000. Amma ku yanzu da kuka fito ka kafa hoton shi kuna magana, nawa ya baku? Ban so in fito in yi maganar nan ne gaba ɗaya ba, saboda menene? Ku gane kuna ƙaryan wayewa. Ina wayewa ku take? I'm sorry to say that mutanen Kaduna is my people, kuma ni duk gwagwarmaya na a cikin 100%, 88% akan yaran Kaduna ne, akan mutanen garin Kaduna ne. Wannan ba wayewa a lamarin nan, kuna taimaka mai, kuna pushing ɗinku. In ya saki wata wuta sai koma gefe ta muku dariya, na muku kallon dolaye. Yanzu ya kai ya kawo fa, in zai bidiyo cewa yake ga dodon, ga dodon. Wa aka fara kira da dodo a garin Kaduna? Gulda ne aka fara kira da dodo, kuma kun san wa ya sami wannan sunan? Mr. Fofot. Amma har yanzu hankali bai zo kanku ba, saboda mutum ya zo yana nuna bust size. Majority sai ka tara gayun mu a yanzu, sai ka tara gayu guda 1000, na rantsa da Allah da wani zai cire ma bust size sai ka suma. Ai ya kai ne ya nuna bust size, wani ya fito ya nuna bust size din mana. I'm sorry to say, kan ku ce ina backing din shi ne. Shirman da kuke yi ne yana yawa. Ka san wani sa'in in fita ta yi yawa sai ta koma jahilci, ko kuma in ce in wayewa yayi yawa sai koma wa hauka. Saboda Bature ya riga ya gama magana, ya ce too much of everything is bad. Yaron nan da ya yi abu, bloggers ɗin Kaduna ku kuke fara posting, ba ma wani normal posting ba. Thank God ma wannan shi ya posting. A iya story zai sa ba za ku je ku yi screenshot, kuma kuna taimaka mini ba ku sani ba. Ka je ka kafa mutum, ka yi posting ɗin shi, ka tura mai saƙo, followers ɗin da zai samu Ya fi wannan ɗan viewers ɗin da kai kake maula a kai. Za ku buɗe ido, ku buɗe ido. Yaron nan ya fi ku wayewa, wayewar shi da komai irin na yaran Kaduna ne. Kuna nan kuna da yaya abu, kun je kun ɗauka ku. Yanzu me abin trending a cikin saboda mutum ya yi bidiyo ya nuna both sides? Ni shekara nawa ne posting da both sides? Me yasa ba ku ɗauka kun yi posting ba? Ku dinga sanin me kuke yi, ku dinga sanin me kuke yi. Dan Allah, dan Annabi, kuna yarfa mani. Ga abubuwa nan na trending na sace 'yan matan nan da aka yi. Inda so samu ne, yanzu ya kamata a ce duk wani blogger ya tsaye, duk wani content creator ya tsayar da content ɗin shi na komai, kawai a fuskanci maganar yaran nan. Amma inda munafunci ne, an yi ya posting. Shirin banza, shirman wofi. Shi nashi yayi kyau. Kan mu je mu sa ido akan business ɗinmu, mu ci gaba da harkokinmu, mu tsaya da wai da Bilal ya yi kaza, Bilal ya yi kaza. Shi nashi yayi kyau, yana ganin gaban shi, ga mota, ga gida, ya je aikin aji, yana taimaka ma abokanan shi. Ina namu nan a nan nan ya fito nan kwanaki yayi magana, ya ce kan kaza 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 kaza. Ina kuke? Haka ku dinga borin kunya, kuka yi shiru. Wanda ni na san influencers da yawa wanda sun fi wannan yaron kwanciya hankali da siyan mota masu tsada, amma baran fito yi magana ba saboda ni na san me a gabana. Garin Kaduna za a gaya wa mota, za a gyara, a gyara. Back to business da Allah.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.